Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Badariya, babi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Anti ta zama hamshakiyar hajiya kuma babbar ma'aikaciya a TH. Ta ba wa yaranta tarbiyya mai kyau wanda ba su raina na gaba da su. Gida ɗaya yana JSS2, Khalifa yana Primary 4, Auta Mujahid kuma yana Nursery 2, kasancewar yaranta akwai interval na 5 years a tsakaninsu. Ni Badariya ina samun kulawa sosai a familin mu, kasancewar ni ɗaya ce jika mace. Sannan ba yabon kai ba, duk familin babu mai kyawu na, dan ni kaɗai ce na yi kalan ummanmu. Kuma na kwaso asalin kyawunta kamar kalashe ne. Duk inda na wuce idan mutane na kaina, kowa na magana kan na cika yanga da sakalci. Babu abin da yake ɗaukan hankalin mutane a kaina shine suman da ya yi min rumfa ta ko'ina, ga idanuwa na manya da cikar gashi da gashin gira. Duk yadda na motsa baki na zan yi magana sai na juya idona, wanda ni kaina ban san ina yi ba. Sai dai na ji in class ɗinmu suna to yauƙi. Sannan cikar cinya na da hips ɗina kaɗai idan ina tafiya sai ya ja hankalin ku, duk da ina yar shekara 13. Amma kamar wanda ta yi 16 years. Ni Badariya babu abin da nake so sai kamshi. Ina son kamshi kamar yar Kanuri. A familin mu kowa ya tashi mun hidima yake mun. Idan aka ce sallah ya zo, har rasa kayan wa zan fara sakawa nake yi. Kakannu na ji suke kamar sun fi iyaye na suna. Duk inda na ɗaura fuska kowa kasa jin daɗi yake yi. Tsakanin gwaggona da antina nakan rasa waye tafi sona a jikinsu, domin wani lokacin idan gwaggona ta zuba min ido har hawaye take yi. Idan an tambaye ta takan ce Allah ne kawai ya san yaya take ji a ranta idan ta gani. Antina kuma komai ta gani za ta ji ta ce na bebi na ne, wanda har yau na kasa tashi daga matsayin bebi a wurinta. Sannan duk bayan 2 weeks za ta so ta ɗauke ni, ni da Nafisa na mu je salon da ita a wanke mana, a mana kitso. Babu abin da yake sa ta fashi sai dai idan ba ta gari, to momi ce za ta karɓe ta. A fannin momi ko duk fitan da ta yi Dubai sai kun ga kayan da take jibgo mana, ni da Nafisa iri ɗaya, Adda Umaima da Adda Hafsat iri ɗaya. A fannin Humaira kuma, duk wani kuɗi da ake aika mata a school to sayayya za ta yi wa ni da Bestina Nafisat. Amma gidanmu babu wanda ya kai Hamma Walid da Abba na nuna mun soyayya. Ummi na ne kawai take mun fulatanci, Hamma Sadiq kuma bana gane mishi, kullum muka zauna sai mun yi faɗa. Amma idan wani ya taɓa ni sai inda ƙarfin shi ya kare. Idan tsokanan shi ya tashi kuma zaka ji yana waƙa wai Badariya baka dangin ta farare. Duk abin da nake yi sai na fasa ihu ina "Abba, mai yasa ni ce baka a cikin su?" Da kyar ake rarrashi na, shi kuma Hamma Walid ya ce sai ya fente mishi fuska shi ma. Soyayya mai zafi ake yi tsakanin Zainab da Hamma Umar a Maiduguri. Duk da tsarin su ba ɗaya ba, Hamma ba mai hayaniya ba, amma Zainab irin masu surutun kaman aku. Ga ta ta tashi a gidan naira don mahaifinta ya taɓa yin gwamna a Maiduguri zamanin mulkin soja, ɗan tsohon soja ne, kuma dama familin su masu kazaman kuɗi ne, ya gaji arziki mai yawa. Zainab ko pants ɗinta mai gyaran ɗaki ne take yi mata, tsabar gata. Babu yadda maman Zainab bata yi da Hamma ya zauna a gidan ba, amma firi yadda shi baya son takura kuma baya son hayaniya, gidan kuma sai a hankali. Bestie, bestie! Da gudu na fito daga ɗakin ummina da nake gyara mata. Saura kaɗan mu ci karo da bestie na fi. Da sauri na matsa ina kallon yadda take haki, na ce, "Bestie, yaya haufa? Adda ta dawo." Da sauri na tura ta gefe na zari gyale na, na riga ta tafiya gidansu. Da sauri ita ma ta biyo ni tana, "Bestie, jira ni," tana dariyan yadda nake tafiya. Tana dariya tana, "Ikefe sufa wannan kayan ƙashin suna shan juyi." Ko kula ta ban yi ba dan na saba jin wannan shigen takar da take mu. Gudu gudu muka fada cikin falon momi inda muke jin shewan su. Kai, yaran momi akwai hayaniya. Da gudu na fada jikin addana, ita ma cikin murnar da take yi ta rungume ni tana, "Kai kai momi, haka yan matan a lallai sun girma," tana jin daɗin ganin mu. "Adda, ina tsaraba mu?" cewar Basina. "Ku miƙo min wannan jakan," in ji Adda. Da sauri Adda Umaima ta miƙo tana, "Wallahi Nafisa ta kin ji kunya, ko hutawa Adda bata yi ba kike neman tsaraba. Amma dai Adda kada ki yi fushi, ba mu kawai tunda ta yi maganar. Dama babu wanda ya kai Umaima abin dariya a gidan." Hafsa na dariya ta riƙe jakan ta ce, "Adda, rabu da su, ki je ki huta, ba su da tsoron Allah. Kwanan nan momi ta dawo daga Dubai ta kawo mana tsaraba. Rabu da su, sun ci albarkacin sista na Badariya, zan ba su hankalin su ya kwanta."
Momi da take jikin dining tana ta dariyansu dan daɗi take ji idan ta ga yaranta hankalinsu a kwance suna raha. Wani leda ta miƙa wa Hafsa ta ce, "Sis, ga naki, ga irin abin da kike so." Tana buɗewa ta ga wasu English wears ne kusan set biyu da turare. Sannan ta miƙo na Umaima, shi kuma wasu materials ne guda biyu da turare. Sannan ta miƙa ma Nafisa nata, ita kuma lace ne guda biyu da manyan kayan makeup da turaruka. Sai nawa dogayen riguna guda biyu da lafaya guda biyu da kayan makeup da turaren wuta da humra. Ga su ribbons kala-kala. Ban san lokacin da na sake rungume ta ba ina sai antina, kowa ma sai murna yake yi. Momi ce ta zo wurin tana, "Gaskiya da kin burge na, nagode. Kowa kin san choice ɗin shi. Dukkan mu godiya muke mata kamar za mu lashe ta." Tana dariya ta miƙe ta yi ɗaki tana cewa, "Bari na yi wanka na yi sallah na huta." Hamma Umar ne da abokin shi Yusuf a zaune akan dining ɗin gidan Anti Falmata suna cin abinci hankali kwance. "Aboki, gaskiya Zainab ta haɗu kuma tana son ka sosai. Ni ma ina fatan Allah ya bani mai so na irin ta, kyakkyawa," cewar Yusuf. Hararen shi kai Umar yayi ya juyar da kanshi, bai ce komai bai ci gaba da cin abincin shi. Zuwa can sai ga Zainab ta fito daga site ɗinta cikin wani dogon rigar lace baki, kasancewar ta fara ba ƙaramin haska ta yi ba. Kujerar da Umar yake zaune ta nufa da sauri, cikin rawar kai ta ce, "Honey, ina ta sauri na zo na yi serving ɗinka, ashe har kun fara." Ta kai mishi kiss a gefen kunnen shi tana ta smiling. Ƙara ɗaura fuskan shi yana cewa, "Me ya haka ne?" Yusuf ko banda dariyansu ƙasa ƙasa babu abin da yake yi. Shi kan a duniya waye zai iya saka abokin shi fara'a ne? Ya ɗauka a gaban Zainab sai saki ran shi, still ita ma baya wani walwala kamar wanda aka mishi dole, bayan yana da tabbacin Umar shi ya ce yana son ta. Kai al'amarin abokin shi sai shi. "Aboki, kana lafiya?" in ji Zainab da ke kallon Yusuf. Yana murmushi ya ce, "Mun same ku lafiya." Ba tare da ta amsa ba ta mai da hankalinta kan Umar ta ce, "Yi haƙuri mai." Bai kalle ta ba, ya kau da kanshi kawai. "Honey, ta yaushe zaka zo? Na ji kana cewa mamsi za ta tafi Bauchi this coming weekend." Kawai ya ce yana duba wayan shi. Hannun shi yana riƙe da ƙofar motar. Shi ko Yusuf banda dariyansa babu abin da yake yi, yana ganin wannan irin haɗin ko ta yaya za a yi. Ba tare da ya sake kula ta bai shige motar shi ja suka yi gaba. Adda Humaira, kin ga bestie ta ki ƙarasa nata aikin, ni kuma yau ba zan taya ta ba, don ina gamawa zan tafi gida na shirya. Dan da wuri direba antina zai zo ya ɗauke ni. Sannan ta mai da hankalinta kan aikin da take yi. "Yanzu sister har murna yake yi ki tafi ki bar ni, ko ba kya so ma ki ga zuwan yayin ki ko? To shikenan sisi na." "La anti, ba haka ba ne, kawai dai kada ta ga kamar na ki zuwa ne, amma da na jira shi mun gaisa," cewar Badariya. Da sauri sauri na gama abin da nake yi na miƙa wa Adda, sannan na musu sallama na yi gidanmu. Karfe 12:30 direban sa anti ya zo ɗauka na bayan ya dawo daga ɗauko su gida daga Islamiyya. Cikin farin ciki da murna muka kama hanyar zuwa GRA. Ina shiga falon antina tarar da ita tana kallon wa'azin Sheikh Isa Ali Pantami. Da sauri na fara kanta ina murnar garinta, ita ma cikin murna take cewa, "Lale maraba da yar anti, yaya su Ummi da Abba?" Fuskan ta ɗauke da fara'a, ni ma cikin fara'a nake tashi daga cikinta ina cewa, "Duk suna gaishe ki." Sannan na ɗauki jakan kayana na tafi ɗakin da nake sauka na gefe da na anti. Ina shiga Mujahid yana bina sai labari yake bani. "Adda Riya, yau Hamman mu zai zo, zai kawo mana kaya da yawa." Adda Riya, "Haba autan anti, ashe yau zaka bani naka na sa ko?" Yana dariya ce, "Har da bindigan shi zai kawo min in je in harba toki." Jiyowa ne ina kallon shi ina dariya na ce, "Toki yana bin ka kenan ko?" Addar ya Hamma gida ne ya zuba mishi albasa sai kawai toki ya biyo ni. Na yi sufa sai na faɗa a ƙasa. Shine na gaya wa Hamma na, ya ce zai kawo min gun ɗin shi na harba toki ma. Anti ce ta shigo don jin dariyan da nake ta yi ta ce, "Ke da aminin ki ko? Ai yau ba zai bar ki ki huta ba da labari. Idan kin gama ki zo mu je kicin ki taya ni gyaran wurin, don yau da wuri nake so na gama aiki na." Anti na ce yau za ta karɓi girki, shi yasa tun 4:30 muka shiga kicin haɗa wannan haɗa wancan kawai muke yi. Ni kuma anti ta ce na mata farfesun kaji amma na kalwa, sannan na haɗa zoɓo. Wuraren magariba muka ji ihun su Muja da Khalifa saboda shigowar motan Hamman su. Da gudu suka je jikin motan daidai lokacin da gida ya fito daga ɗakin su yayi alwala zai je Moscow, shi ma da sauri yayi hanyar waje don taryo Hamman su. Duk da kasancewar Hamman baya wasa da kowa, amma ɗabi'unsa ne daga ɗayan su yayi tafiya idan ya dawo zaka gansu kamar su lashe shi. Shi ma kuma duk tsaurin shi baya hantarar su har sai ya ba su tsaraban su tukun yake ɗaura fuska kuma. Bayan an idar da sallar isha'i ne baba ya shigo tare da Hamma Umar wanda suka hada a masallacin ƙofar gidan. Direct falon baban suka shigo na site ɗin anti, suka zauna suna ta hiran Yanayin mulkin ƙasan. A haka antin ta shiga ta same su, wanda sai a lokacin Hamma yake gaishe ta cikin risinawa. Shi dai har a kullum tsaftar matar da biyayyanta yana ba shi sha'awa, kuma haka tana ba da tarbiyya sosai wa yaranta. Anti ce ta kalli Gidaɗo ta ce, "Ka ce wa Riya ta taimaka maka ku fito da abincin babanku. Antin yara, yau yarki ce a gidan." Yana murmushi yana duban antin. Ita ma cikin farin ciki take amsa mishi, "Wallahi kam yau kan da ƙyar sun bar ta ta zo mana hutu." Gidaɗo ne ya fara shigowa, sannan ni na biyo bayan shi da tiran da na ɗaura jog da cups a kai. Kan dining muka je muna jerawa, sannan na yi main falon domin na gaida baba. Yana fara'a yana, "Yau ga amaryar Mujahid, don yau a kwando za mu rufe ki Fatima har sai ya girma ya iso ki," in ji baba. Gaba ɗayan mu dariya muke idan ka cire Hamma da ko daga kan shi bai yi ba, ballantana ya ga abin da muke yi. Sunkuyawa ne har ƙasa ina murmushi domin Mujahid da sauri ya rufe fuskan shi. Wai an ce ni ce amaryar shi, sai dariya yake yi. Ina duban shi ina murmushi na ce, "Baba, mun same ku lafiya?" Yana dariya ya ce, "Lafiya ƙalau Fatima, yaya su umminki, ya kuma karatu? Ina fatan babu wani matsala ko?" Kaina a sunkuye cikin kunya na amsa mishi da "Alhamdulillahi baba, babu matsalan komai." Sannan na jiya na duba Hamma a hankali na ce, "Sannan Hamma, ka zo lafiya?" Bai dago ya dube ni ba ya ce, "Lafiya kalau." Ni ma miƙewa ne zan wuce ciki, sai ji na yi Mujahid yana cewa, "Aminiya, ki dawo ki ga bindigar Hamman mu, idan ya bani zan baki aro." Kowa da ke cikin falon sai da yayi dariyan shi, shi ma Hamman sai da ya dago idon shi yana dan murmushi yana duban Mujahid din, domin shi mamakin yaron yake yi kaman ba dan yanzu ba idan ya zaro magana. Dan isowar shi da ƙyar ya bar shi ya je yayi magariba, sannan ya zo ya ba su tsaraban su. Amma duk da haka sai da yaron ya riƙe hannun shi ya ce, "Hamma, ina bindigan da zaka kawo min?" Dafa kan shi ya ce, "Sorry autan baba, na manta ne, amma zan duba maka a garin nan." Sannan ya samu ya bar shi suka taho da tsarabar su, shi kuma yayi side ɗin maman shi. Baban ya dube su ya ce, "Ku zo mu ci abinci kada dare yayi ko." Dukkan su suka tashi suka yi kan dining ɗin, amma ban da Hamma. Har sai da anti ta mishi magana ta ce, "Hamman su, ka taso mana kai ma ka ci tuwon biskit ne." Cikin ɗan gajeruwar murmushi ya miƙe ya nufi dining ɗin. Shi dai haka kawai yake jin kunyar matar kuma ya kasa sabawa da ita. Kowa ya hallara akan dining ɗin, sai karan cokula kawai kake ji. Tarbiyyar yaran anti ne, idan ana cin abinci baka jin muryar kowa, duk surutun Muja shi ma lokacin baka ji shi ba. Zuwa can Muja ya ijiye spoon ɗin shi ya ɗauki cup ɗin da aka saka mishi zoɓo ya karɓa. Aiko kawai ji aka yi ya tuntsire da dariya. Da sauri anti ta dube shi ta ce, "Lafiya Mujana?" Ajiye kofin yayi ya ce, "Wallahi Aminiya ta iya zoɓo, kun ji daɗi kowa har tsakan kaina," in ji Mumman Kafi. Dukkansu sai da suka kwashe da dariya. Anti ta kai mishi rangwashi tana, "Kaji mun tsohon yaro, duk lokacin da santinka ya ɗebe ka sai ka ce Umma ta ce me." Baba yana dariya ya ce, "Dan Muja, wato zoɓo yayi daɗi ko dai don aminiyarka ce ta yi?" Duk da dakiyan Hamma, amma sai da ya dara ya ce, "Baba, ni na rasa wani irin wayo yaron nan take da shi wallahi." Baba ma yana dariya ya ce, "Ai Muja sai ya sayar da kai da wayon shi." A haka aka kammala cin abincin, sannan ni da Gida da muka tattara kayan zuwa kicin. Sai bayan sun gama kallon network news, Hamma ya yi wa baba da anti sallama ya wuce wurin maman shi. Ina shiga, ina ka shiga Umar?" In ji mama da ta kura mishi ido. Yana shigowa ba tare da ya kalle ta ba ya nemi wuri ya zauna ya ce, "Ina wurin baba ne." Tsaki ta ja ta ce, "A gefen wancan sakarar ku?" Ba tare da ta jira ta ji me zai ce ba ta ce, "Ga abinci akan dining, ka je ka ci, ga dare yayi ka zauna can kana shiririta." Yana danna remote bai dube ta ba ya ce, "Mun ci tare da baba." Kan bala'i don wulakanci kai ma ka fara an fara asirce ka kenan. To wallahi daga yau ba zai yiwu ba, kada na kuma ji kai da hidimanta baya gaban ka, amma shine yanzu kai ma zaka zama kamar su Baba Gana. Yau isowarka amma baka zo ka ci abinci da rasa aka girka maka ba, sai abin da jahilar matar babarka ta je ta yi jagwalgwalan su. Bai ce komai ba domin shi bai iya tana magana yana yi ba, sai dai a cikin zuciyar shi yana, idan banda mamaki da masu aiki ke miki girki, ina zaki hada da daɗin shi da tsaftar shi da wanda ita take yi da hannunta. Shi sai yanzu ya gane dalilin da yasa Baba Gane ko da wasa baya son cin abinci a side ɗinsu, sai dai side ɗin anti. Shi babu abin da ya mishi daɗi irin farfesu da zoɓa, don yana son yanayin girkin gargajiya. Ya ji kayan ƙamshi yadda girkin anti ya yi shi mishi daɗi kaman a Jama'are. Side ɗin su Hamma Umar shine daga ka shigo gate ɗin gidan, shine side ɗinsu a farko shi da Baba Gana. Falo ne da ɗakuna biyu, kowanne da toilet ɗin shi, amma tsabar tsoron Hamma Umar, Baba Gana bai cika zama a falon ba saboda tsananin tsaftar Hamma. Shi kuma Baba Gana baya son gyara, sai dai a yi wannan a fita kawai.
Riya ce riƙe da hannun Mujahid ta riko su har jikin motar su inda direba yake jiran su ya kai su Islamiyya. Mujahid sai surutu yake mun, "Addariya, ina ce ba za ki tafi ba ko? Idan kin zauna zan saya miki ball, kin ji? Zan saya miki gun mai faɗan ki, Addariya." Ita dai sai dariyan shi take yi tana cewa, "To amini na, sai ka dawo, a yi karatun sosai, babu inda zan je." Ta window Hamma yake kallon mu, muna haɗa ido na yi sauri na sake hannun Muja na juya na yi gida. Ni kan haka kai mutumin yake mun kwarjini. Zuwan saurayin Adda Humaira daga Kano, gaba ɗaya gidan sai farin ciki suke yi, domin su tsarin su ne duk abin da nasu yake so suna so. Bayan sun yi hira ne ya gaisa da Momi, sannan yake gaya wa Adda ta faɗa a gida iyayen shi za su zo sati na sama domin a saka musu rana. Tunda ta gama school ɗin yanzu. Cikin murna ta zo ta yi wa Momi bayani. Bayan ta raka Ahmed jikin motan shi ya tafi. "Babu komai," in ji Momi, "bari daɗin ku ya dawo, duk abin da ake ciki zaki ji." Ko tun da Hamma ya zo dama na kwana 5 ne, na san cewa ranar Asabar ya zo, ranar Sunday zai koma. Daman Saturday anti ta saka ni na gyara kajin da ta siyo guda 10 na agric domin mu yi wa Hamma dambu, ni da mai mata aiki Inna Ladi. Sannan ita kuma anti tana aikin mishi kek da cincin mai kwakwa. Ba wai ta taɓa yi mishi ba ne idan ya zo, amma da yake wannan zuwan nashi duk ranar girkin ta yana biyo baba su ci abinci tare, kuma hakan yana mata daɗi. Don wata rana ta yi alale da kunun gyaɗa da safe, shi ma ya yi daidai da Raman ya shigo. Ba kaɗan ya ci alalen ya sha kunun sosai, da zai fita ya ɗan duka yana riƙe da hannun Mujahid ya ce, "Anti, idan kunun yayi saura a ba gida ɗaya kawo mu." Cikin sauri anti ta ce, "Akwai da yawa ai, Fatima ta yi, bari mu zuba maka a flask sai su kawo. Riya, tashi ki je ki zuba mishi, kai kuma gida daga kai mishi. Mummy, yau Hamma zai dawo, me zaki saka a dafa mishi?" Cesar Zainab tana duban mamanta. Zai Hamman ki ne mai ra'ayi, idan ya ga dama ko leƙo mu yau din ma ba zai yi ba. To ki kira shi ki ji ko zai zo mana, don ni wallahi idan ya ga dama ba zai ɗauki wayan ba, zai ce yana kan hanya, kuma ɗazu mun yi magana. Zainab, kina da matsala, mutumin da zaki aura amma kike tsoron shi haka. Idan an yi auren wallahi ina tausaya miki, dan ya gane kin fi son shi ne. Cikin zumbura baki Zainab ta ce, "To ni yaya zan yi? Mutum ne komai kai zai ce laifi ne. To ba sai na bar shi da halin shi ba, tunda an ce bai taɓa cewa yana son wata ba a rayuwarsa sai ni." Na ciri tuta. Sakare yarinya ke dai, idan ba da mun tashi tsaye da maman shi ba ina zai ce yana son ki? Ni dai tunda ya faɗa ai an wuce wurin, bari ma in tashi na je na fara shirin zuwan shi. Har site ɗin shi ni da Gida da muka kai mishi saƙon anti. A tsorace muke, da ƙyar Gida ya daure yayi sallama, sannan da sauri na ijiye na roban na ce, "Don Allah Gida da ka shigar mishi da shi, wallahi tsoron shi nake ji." Kafin Gida ya buɗe baki ya mun magana, na juya da gudu na yi site ɗin anti. Dole haka Gida ya ɗauki roban ya shige falon. Har ƙasa ya durƙusa ya gaida Hamma, sannan ya ce, "Gashi in ji anti ta ce a kawo maka." "Ina wanda ta gudun ce mata aka yi ni dodo ne?" in ji Hamma. Gida da sai zara ido yake yi kamar ya yi ƙarya wa sarki, ya ce, "Daman ta taya ni ɗauka ne." To kada ta ƙara zuwa min site ɗin nan idan ba za ta shigo ba. Dariya muke ta yi ni da Gida da, kowa yana dariyan kanshi. Da safe wurin ƙarfe 8 suna falon anti suna da shirin tafiya Islamiyya, ne kuma ina saka wa Mujahid sak, sai labari yake ta bani babu tsatsayawa. Sallamar Hamma yayi ya shigo da sauri, su rige-rigen gaishe shi har ƙasa da inda anti take je ya zauna. Bayan ya gama amsa musu gaisuwa, "Ina kwana?" na ce mishi a natse, ba tare da ya kalle ni ba ya ce, "Lafiya." Sannan ya gaida anti, ya ma mata godiyan abin da ta aiko mishi. "Anti, na haɗa ki da wahala haka, to na gode." "Babu wani wahala, abin da duk aikin Mariya ce ta yi." A hankali ya tashi ya ce, "To anti, na gode, sai next month insha Allahu." Tashi yayi ya fita yayi site ɗin maman shi. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.